Allah, kamar yadda aka yi alkawari, a yau za a gabatar da muhadara a wannan masallaci mai albarka, wato masallacin gidan Baba Mai Doki a nan wato Kaura, Zaria. Insha Allah, kamar da aka alkawari, a mai karatu kuma shine wato Sheikh Muhammad Bello Ja'far, zai karanta mana littafin Zahiratu Dha'ful Iman, Zahiratu Dha'ful Iman, al-a'rad, al-asbab, al-ilaj, na babban malami Muhammad Salih Muhammad. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya ma malam jagora kan wannan karatu da mana. Mu kuma masu sauraro, muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon saurara daidai ne aiki da abin da saurara. Aka maka Allah bismillah.
بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala da ya haɗa mu wannan safiya ta Asabar 26 kenan ga watan Rabiul Awwal, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shekara 1444, kuma 22 ga watan 10 shekara ta 2022. Allah ya haɗa mu a wannan majalisi, wannan masallaci mai albarka, a masallacin Baba Mai Doki da ke nan Anguwar Kaura a birnin Zaria City, don gabatar da daura ta ilimi wacce majalisar ta'awun da ke nan yankin kudu ta shirya don gabatarwa ko don ƙara zabar da juna, musamman wajen tashi mu nemi ilimi. A wannan shi ne zama na biyu ko daura ta biyu wanda an gabatar da ta farko a masallacin Kamfani, wanda ɗan uwa Dr. Muhammad Awwal Basau ya gabatar. Wannan shi ne na biyu wanda aka ce za a karanta littafin Zahiratu Dha'ful Iman, al-asbab, al-mazahir, al-ilaj, na babban malami Muhammad Salih Al-Munjid, hafizahullah ta'ala. To zan yanki hanzari kamar haka. Na ɗaya, yanayin da na tsinci kaina ba na cika jin daɗi ba ne gaskiya. Don na tabbatar da kila shekaran jiya ne ko sama da haka, kila ma ba zan iya karatu ba. To kuma karatun dogo ne, ta yi ne suke, amma dai za mu nemi taimakon Allah da abin da zai yi, insha Allah. Abu na biyu, ina son in amfani da wannan dama in ja hankali idan mun aje lokaci muka ce za mu yi abu, mu raka ƙoƙari muna halarta abin da muke yi kan lokaci. Kun ga yanzu abubuwa a gurguje ake. To sannan na uku, ina mana ta'aziyya kuma na rashin da muka yi a wannan yanki na kwanan nan. Akwai ɗan uwa Malam Habib da Allah ya wa rasuwa ranar Litinin da ta gabata. Muna roƙon Allah ta'ala ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Akwai ɗan uwa Malam Umar Ali, shi ma gidan Baballe, shi ma Allah ya masa rasuwa ranar Talata. Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta masa. Ga ɗan uwa Malam Ishaq Alhassan, yaya ga malamin mu Malam Hassan Alhassan, wanda yake shi ma jiya Allah ya masa rasuwa, muka yi jana'izarsa da daddare. Muna roƙon Allah ta'ala ya ji kansu duka, Allah ya gafarta musu, In so samu ne, abin da ake so shi ne a karanta littafin daga farko zuwa farko, kuma a zama guda biyu, yau da gobe. Littafi ne wanda yake da feji wajen 70 da wani abu haka ne. Kaga in so samu ne, kila a ce an yi rabi yau, gobe an yi rabi. To ba mu sani za mu iya yin hakan ko ba za mu iya ba, za dai mu ƙoƙari mu jarraba mu gani. Da fatan Allah ya mana. Zan kasa ko kamar yadda littafin ya kasu gida uku da kanshi. Ya kawo asbab, ya kawo mazahir, sannan ya kawo ilaj. Kowanne akwai shafukan da wannan ɗin ya kunsa, kuma za mu bi su daki-daki da ikon Allah. Amma kafin mu shiga cikin maudu'in, na so a gabatarwa na ɗan yi bayani ɗan takaitacce dangane da wane ne marubucin wannan littafi. Wannan littafi ga ta Zahiratu A'zamul Iman, na wani babban malami ne, Muhammad Salih Al-Munajjid. Allah ta'ala ya kare tsare rayuwarsa, domin bisa kyautata zato in dai ba da ɗan tsakanin nan ba yana a wannan malami, wato malami ne wanda yake ya samu yabo da kuma gabata, musamman a wasu babi na salo na da'awa na zamani. Ana cewa shi wannan malami Allama Muhammad Salih Al-Munajjid, allamatu faqih wa da'iyatu Suriya min asli Falastin, muqiman bi Saudiya. Wato babban malami ne mai da'awa ɗan ƙasar Suriya. Shi wato ba Falastini ne. A Falastin a nan aka haifi iyayen shi, shi ma ɗin a nan aka haife shi. Sai dai tun a tasowarsa a karan farko, Allah ta'ala ya masa gamdakatar bai taso a Falastin ɗin ba, ya taso ne a ƙasar Saudi Arabia, musamman ma a birnin Riyadh. Wanda babban malamin da ya zan shi ne babban malaminsa a duniya, kuma ya zan shi ne murshid nashi, shi ne babban malami a Sheikh Abdulaziz bin Baz, Allah ta'ala ya masa rahama. Shi wannan malami Muhammad Salih Munajjid, wato ana cewa an haife shi ne a shekara ta alif, an haife shi ne a watan Yuni, 13 ga watan shekara ta 1961, wanda ya daidai da 30 ga watan Zulhijja shekara ta 1380. Kenan a yanzu malamin yana da kimanin shekara da 73, 72 zuwa shekara 74. Kuma ya taso ne a birnin Riyadh, kuma ya ƙara da musamman rayuwarsa ta farko-farko a wajen neman ilimi, tun daga matakin firamare har matakin sakandare har matakin jami'a, wanda ya kammala karatunsa ta digiri a jami'ar Malik Fahad ne, wato a ƙarƙashin kishimin da ake cewa Idaratu Sana'iyya.
Ismi a nan wannan malami ya karatu, kuma babban abin da ya kware a kai ko ya karatu a kai shine kimiyya ta gano wato resource, ma'adanai da Allah ta'ala ya zuba a bayan ƙasa, musamman ma harkar man fetur da sauransu. Wanda ya shiga ma wannan jami'a ne kuma ya zaɓi karanta wannan karatu ne bisa irshadi, nuna shewa da sanyawa hanya na babban malamin shi, Abdulaziz bin Baz, Allah ta'ala ya masa rahama. Bayan haka nan kuma ya yi karatu wajen malamai da dama. Daga cikin manya-manyan malamansa, babban malaminsa na farko shine a Sheikh Abdulaziz bin Baz. Malaminsa na biyu shine Al-Muhaddis Muhammad Nasiruddin Al-Albani. Sannan akwai a Sheikh Muhammad bin Salih Al-Usaimi. Sannan akwai a Sheikh Abdullah bin Jibril. Sannan akwai a Sheikh Salih Fawzan Al-Fawzan. Sannan akwai Sheikh Abdulrahman Al-Barrak. Akwai Sheikh Abdullah Al-Ghunayman. Akwai Sheikh Muhammad Walad Sayyid Habib Al-Shanqiti. Akwai Muhammad Walad Sayyid Habib Al-Shanqiti. Akwai Sheikh Abdul Muhsin Al-Zabi. Akwai Sheikh Abdulrahman Al-Mahmud. Sannan kuma ya dukufa wajen musamman gyaran karatun Alƙur'ani sa mai girma wajen Sheikh Sa'id Ali Abdullah. Kenan idan mun lura da kyau, aƙalla yana da shahararrun malamai waɗanda ya kwankwaɗi ilimi a wajensa sun kai mutum 11. Bayan takharrajinsa daga jami'a, shi babban malamin nasa Abdulaziz bin Baz, Allah ta'ala ya masa rahama, ya tura shi wani birni da ake ce ma birnin Khabar, wanda a nan ne ya zama babban malami, limam mai huɗuba, yana gabatar da muhadarori, yana yin da'awa, yana da nishaɗi na ilimi da wasu lokuta musamman da yake jefa karatu tsakanin magrib da isha. Yana da filaye a gidajen rediyo da kidanen sannan da kafafe da watsa labarai na TV, wanda ana cewa kusan shi ne malami na farko-farko da ya fara mu'amala da intanet wajen yada da'awa a mamlakar Arabiyya ta Saudiya da wanda ya fara wannan aiki shekara ta 1997. Sannan aƙalla an tattara karatuttukan shi a yanar gizo wanda ba za su gaza karatuttuka guda 3,000 ba, darussa daban-daban. Sannan an tattara kasa-kasai wanda aka sajjala wa'azozin shi da wato da sauran abubuwa nashi wanda suka shafi da ilimi wanda ba za su gaza 4,500 ba. Wannan malami yana da rubuce-rubuce da dama. Alal aƙalla a lokacin da muka tattara wannan bayanai, mun samu yana da littattafai wanda suka bayyana guda 35, wanda wasansu mun san su a nan kuma mun karanta su. Daga ciki akwai wannan littafin wanda yake ta shahara ƙwarai wajen ma'anan Arba'una Nasiha lil Islam al. Shi ya rubuta wannan littafi, wanda ni a sani na da littafin ni ma kaina ya fi shekara 20. Kuma na san mun karanta wannan littafi a majalisar mu da ke Masjidin Sunna Ƙofar Gidan Tudun Wada. Mun karanta shi a majalisinmu da ke masallacin Gumin Ƙaura da mata. Sannan ina jin majalisinmu da ke Markas ma muna karanta shi da mata, wanda yake ina ganin muna gaba gaba.
Cikin littafin an yi ishara da sunayen littafai kamar haka, wanda duk shi ya rubuta: Kaifa amalahum Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, akwai 70 mas'alatan fi siyami, akwai sharha na arba'un nawawiyya, akwai ma'anil azkar, akwai zadi sa'im, akwai Ramadan fursatan litarbiyyati wat ta'lim, akwai al-asalib an-nabawiyya fi ta'amul ma'a aqta'in nas, kaifa taqra kitabana. Ga dai sunan littafai ne aƙalla guda 35. Na 35 ɗin zuwa da shida akwai silsilatu a'malul qulubi da silsilatu amradul qulub. Waɗannan yayi su silsila ne, ya ɗauko wasu cututtuka wanda suka shafi zukata, yi maganar su ɗaya bayan ɗaya, sannan yi maganar hanyoyin magance su. Wannan dai duka idan mun lura fa'idan kawo shi, mu gane cewa malamin wato bijimin malami ne wanda yake ya ba da gudunmuwa ƙwarai da gaske wajen musamman abin da ya shafi tarbiyyar al'umma. Duk in kuka lura da littattafan nashi, za ku ga yana ba janibin tarbiyya muhimmanci. To wannan littafi Zahiratu Dhafal Iman, ita ba a nan wannan ba shi ne karatun farko ba, musamman ne gare ni, wanda ina iya tuna a ranar 21 ga watan 6 2008 muka fara karanta wannan littafin a wani tsohon majalisi da ke can babban masallacinmu na Muhammad bin Abdul Wahab, ƙofar gidan Sarkin Fawa ko zauren dinki ko ƙofar gidan marigayi a Sa'adu. To alhamdulillah, wannan shine takaitaccen bayani dangane da abin da ya shafi wannan malami. Saboda haka da izinin Allah za mu shiga kai tsaye cikin littafin. Ina fatan Allah ta'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu ikon fahimtar daidai, ya kuma fishe mu kuskure, ya kuma ba mu ikon aiki da abin da muke faɗa da abin da ake faɗi mana. Abin na gaba da zan magana a kai shine sunan littafi. Mala ya ce min Zahiratu Dha'fal Iman. Muqaddima. Mala ya ce: Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi. Godiya duka sun tabbata ga Allah, muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna neman gafararsa, muna neman shiryartarwarsa. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Muna neman tsaron Allah ta'ala ya kare mu daga sharrin kawunan mu da miyagun ayyukan mu. Man yahdihillahu fala mudilla lahu. Wanda da Allah ta'ala ya shiryatar da shi ba wanda ya sai da shi. Wa man yudlil fala hadiya lahu, kuma wanda Allah ya batar da shi ba wanda ya sai shiryatar da shi. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu. Ina shaida babu an bauta da gaskiya sai Allah shi kadai yake, ba abokin tarayya gare shi. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Kuma ina shaida annabi Muhammad bawansa ne kuma manzansa ne. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ku wanda suka yi imani, ku ji tsoron Allah matuƙar jin tsoro, kada ku sake ku mutu face sai kuna musulmi. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida. Ya ku mutane, ku ji tsoron ubangijin wanda ya halice ku daga rai kwara ɗaya, wa khalaqa minha zawjaha, kuma ya halitta ma wannan ran daga gare ta, ya halitta mata matarta, wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa, kuma ya watsa daga gare su maza da yawan gaske da mata. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham. Ku ji tsoron Allah wanda kuke wa junan ku magiya da shi, ku ji tsoron yanke zumunci. Inna Allah kana alaikum raqiba. Lalle Allah ta'ala ya kasance mai tsaro ne akan ku. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Ya ku wanda suka yi imani, ku ji tsoron Allah, ku faɗi maganar da ya dace. Yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum. Allah zai gyara muku ayyukan ku, ya gafarta muku zunubanku. Wa man yuti Allah wa rasulahu faqad faza fawzan azima. Hakika wanda ya da'a ga Allah da manzansa ya rabauta rabauta wanda yake mai girman gaske. Amma ba bayan haka, mala ya ce fa inna zahirata dha'f al-iman.
Domin haƙiƙanin matsalar raunin imani, lallai haƙiƙanin matsalar raunin imani, mimma amma wantashara fil muslimin, yana daga cikin al'amari wanda ya gami ya yaɗu a tsakanin musulmi. Wa adadan minan nasi yashtaki min qaswati qalbi. Malam ya ce da yawa daga cikin mutane za ka ga suna fama, mutum yana kuka da cewa zuciyar shi ta ƙeƙashe. Wa ta taraddada ibarati, ibaran mutane yana yawan maimaituwa, sai ka ji mutum yana cewa ahussu bi qaswatin fi qalbi, ni fa ina jin ƙeƙashewa a cikin zuciyata, ai ta wa'azi in ji zuciyata ko da ba ta yi ba. La ajidu ladzatan lil ibadat. Wani sai ka je yana cewa ni ba na jin daɗi idan ina wani ibada. Wani sai ka je yana cewa ashuru anna imani fil hadith. Wani sai ka je yana cewa ni ina jin fa imani na fa yayi ƙasa. Wani sai ka je yana cewa la ata'athar bi qira'ati al-Qur'an, ni ba na samu sirantuwa da karatun Al-Qur'ani. A fil ma'asiya bi sahula. Wani sai ka je ce ni ina fada a cikin sabon Allah cikin sauƙi ɗanɗanan. Wa kathiruna wato atharul marda alaihim badiya. Wanda ce da yawa daga cikin mutane za ka ga alamomi wato na raunin imani ko na cutar zuciya ya riga ya bayyana. Wa hadha al-marad asas kulli musiba. Wannan ciwon kuma ta raunin imani ita ce asalin kowace musiba. Wa sababu kulli naqasin wa baliya. Kuma ita ce dalilin kowane irin tawaya, ita ce kuma dalilin kowane irin bala'i. Wa mawdu'ul qulub. Kaga idan aka ce magana ce akan zukata, mawdu'un hassas wa muhim. Mawdu'i ne mai mahimmanci, mawdu'i ne babba ƙwarai da gaske. Wa qad summiya al-qalbu qalban. Haƙiƙa an kira zuciya da sunan zuciya li sur'ati taqallubihi, saboda sauran juyawarsa. Qala alayhi salatu wassalam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa innama summiya al-qalbu min taqallubihi. Ai ba wani abu yasa aka kira zuciya da qalbu daga taqalibi, qalaba yuqallibu taqaliban ko qalb, wato saboda sauran zuciyar shi. Innama summiya al-qalbu min taqallubi, saboda landana sai yanzu sai ka ji yana so, an jima sai ka ji baya so. Yanzu sai ya tunanin kaza, an jima sai ya canza tunani. Innama mathalul qalbi ka mathali rishatin mu'allaqatin fi asli shajaratin. Wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce misalin zuciya kamar misalin lele ne. Ai mun san lele ko? Risha, wato ina agwagwa ko kuma ina zakara, wannan fiffiken nashi, to fiffike, kun gane ko? Kun gane ko? To misalin zuciya kamar misalin fiffike, ko kuma ka ce fallan takarda mu'allaqatin fi asli shajara, wacce take rataye akan wata bishiya, yuqallibuha ar-rihu dhahran wa libatan, wanda in iska ya zo yana kaɗawa ce gaba ce baya, ciki da baya, haka iska yake kaɗa, sai haka zuciya take. Wa fi riwayatin, a wani riwaya shi misal qalbi ka misli rishatin bi ardin falatin ko yuqallibuha ar-rihu dhahran li batn. Wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce misalin zuciya kamar misalin wani fiffike ne hakan nan a fili a ƙasa, wanda iska na kaɗawa sai kaga tana kaɗawa dama da hagu, ciki da baya. Wa huwa shadidu taqallub. Zuciya wani gaba ne mai saurin zuciya, mai tsananin canzawa, kama wasafa annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sifanta bi qawlihi, da fadansa: la qalb ibn adam asra taqalluban min al-qidr idha ijtama'at galayan. Manzo Allah ce lallai zuciyar ɗan adam tana da sauri ko ta fi saurin juyawa sama da juyawar tafasasshen ruwan zafi akan Wato murhu. Wa fi riwayati, a wani riwayar Annabi ya ce ashadda inqilaban min al-qidri idza ijtama'a al-qalyan, wato ta fi tsananin juyawa sama da juyawan tafasasshen ruwan zafi a kan tukunya yana kan murhu. Idan aka sanya ruwa akan murhu, aka haɗa wuta ya tafasa, ya kuke gani? Yana boiling, yana juyawa ko? To zuciyar ɗan adam ta fi saurin juyawa sama da juyawan tafasasshen ruwan zafin can, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahu subhanahu wa ta'ala huwa muqallib al-qulub. Allah tabaraka wa ta'ala shine mai juya zakata, wa musarrifuha, shike sarrafa zuciya, kama ja an Abdullah bin Amr bin al-As, kamar yadda ya zo daga Abdullah bin Amr bin al-As, annahu sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul. Amr bin al-As ya ce ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna quluba bani adam kullaha bayna usbu'aini min asabi'ir Rahman ka qalbi wahid yasrifuha haythu yasha. ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اللهم مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. Wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa zukatan ‘yan adam gaba ɗayansu suna tsakanin yatsu guda biyu na Allah Tabaraka wa ta'ala, kamar zuciyar mutum ɗaya a cikin Allah ta'ala yana juyar da zuciyar yadda yake so. Sannan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allahumma musarrif alqulub, ya Allah mai juyar da zakata, sarrif qulubana, ya Allah ka juyar da zakatan mu ala ta'atika, ka koma cikin yin maka da'a ya Allah. Wa haythu anna Allah yaqulu bayna al-mar'i wa qalbihi, gashi kuma an ce Allah Tabaraka wa ta'ala wato yana shamakan cewa yakan sa shamaki tsakanin mutum da zuciyar shi, wa annahu lan yanju yawmal qiyamati, kuma cewa babu wani mutumin da zai tsira ranar tashin kiyama illa man atallaha bi qalbin salim, sai wanda ya zo ma Allah da zuciya wacce take kubutatta. Wa annal waila, kuma cewa ba ne asara da musiba da bala'i ya tabbata lil qasiyati qulubuhum min dhikrillah, ga wanda zukatansu suka kekashe barin ambatan Allah. Wa annal wa'da bil jannati, kuma alƙawari na shiga aljanna ya tabbata ne liman khashiyar Rahman bil ghaibi wa jaa bi qalbin salim, ga wanda ya ji tsoron Allah bai rahama a fake, ya zo ma Allah da zuciya kubutatta lafiyayya. Saboda wannan malam ya ce kana la budda lil mu'min, ya zan babu makawa ga mu'mini an ya tahassasa qalbahu, ya bebeye zuciyarsa, wa ya'rif mukammin da wa sabab al ya san inda cuta take kuma ya san dalilin cutar, wa yashraqu fil ilaj, kuma ya fara magani qabla an yatgha alaihi rana fa yahlik, tun kafin zuciyar tsatsa ya mamaye ta kuma ya hallaka. Allah ta'ala ya kare. Wal amru azim, al'amarin fa yana da girma, wa sha'anu khatir, sha'anin yana da hadari. Fa inna Allah qad hazzarana min al-qalb al-qasi, Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsoratar da mu akan zuciya wacce take ƙeƙasassa, wal muqfil, haka nan Allah ta'ala ya tsoratar da mu akan zuciya wacce take kullalla, afala tadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha. Wal marid, Allah ta'ala ya tsoratar da mu akan zuciya mai mara lafiya, fi qulubihim maradun fazadahum Allahu marada. Wal a'ma, Allah ya tsoratar da mu akan zuciya makantacciya. Wal aglaf, Allah ta'ala ya tsoratar da mu akan zuciya rufaffiya, wa qalu qulubuna gulf. Wal mankus, Allah ta'ala ya tsoratar da mu akan zuciya wacce take karyayya mai koma baya. Wal matbu'u al makhtum alayhi, Allah ta'ala ya tsoratar da mu akan zuciya wadda aka toshe haskinta, aka baka zata na taɓewa da lalacewa a kanta. Allah ya kare. Allah ya ce wa fi ma yali, cikin bayanan da zai zo maka, muhawala, akwai ɗan wani yunƙuri ne da ƙoƙari litta'arruf ala mazahir Marda dha'af al-imani. Ana son ka gane wato haƙiƙan cutan dha'af al-imani, raunin imani, wa asbabu, ka san dalilan da ke haifar da raunin imani, wa ilajuhu, da kuma mana hanya za ka buga magance matsalar raunin imani. Malam ya ce as'alullah an yanfa'ani bi hadha al-amal, ina roƙon Allah ta'ala ya amfanar da ni da wannan aiki, wa ikhwani al-muslimin, ina roƙon Allah ta'ala ya amfanar da ni da ƴan uwana musulmi, wa an yujzi bil jazaa'i al-awfa man sahama fi ikhrajihi, kuma ina roƙon Allah ta'ala ya ba da sakamako cikakke ga duk wanda ya ba da gudunmuwa wajen fitar da wannan ɗin. Wa huwa subhanahu al-mas'ul, Allah subhanahu wa ta'ala shine mai yin wannan ɗin, shine abun roƙo, an yuraqqiqa qulubana, ya tausasa zukatanmu, wa yahdiyana, shi muke roƙo ya shiryatar da mu. Innahu ni'mal maula, lallai Allah ma dalla da majibinci Allah, wa huwa hasbuna, Allah ya isar mana, wa ni'mal wakil, ma dalla da abin dogaro Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan shine shimfiɗa da malam yayi wanda yake haska mana abin da littafin ya kusa. Allah ta'ala ke mana gamdakatar, ka ba mai iko mu faɗi daidai. Awwal, abu na farko, mazahir dhafal iman. Kalmar mazahir, muna da buƙatar mu san ta'arifin littafin. Malam ya ce zahiratu dhafal iman. Me ma'anan kalmar zahira? Kalmar zahira a yare ai daga zahar ne, shine abin da yake a fili ƙarara. Ina ba da maka. To balarabe idan ya zo ce zahiratu kaza, abin da yake zo na maka shine haƙiƙanin kaza, ainihin shay shine zahir. Ina fata mun gani. Saboda nan da ya ce maka zahiratu dhafil iman, wato yana ce maka bayani akan haƙiƙanin raunin imani. Kamar gashi, ka san me ake ce ma raunin imani? Shine littafin yake maka magana. Ina fata mun gani. Shi kuma imani, ai mun san kalmar da'af, aka ce rauni, shine ziddul quwwa, ai ko abin da ke kishiyantar ƙarfi. Idan aka ce kana da ƙarfi, wato wannan ƙarfi yakan haifar maka da nishaɗi ka tinkari abin da ka sa a gaba gaba kai ba tare da ka gaji ba. Ina fata magana, ba tare da ka samu rauni ba. To idan aka ce kana da akasin wato kuwa, shi ake ce ma da'af ɗin, wato wanda yana ɗaukan kasala da ƙasas da kasawa, wanda shi kuma yakan haifar maka da adamin nishaɗ, rashin nishaɗi wajen aiwatar ko cimma abin da kake so ka cimmawa. Shi yasa kuke ganin na daga cikin abubuwan da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yake roƙon Allah ta'ala ya kare shi daga gare su, ai akwai rauni da kasala. Haka ne? Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shiga masallaci, sai ga wani bawan Allah bai saba ganinsa ba ga dukkan alamu a irin wannan yanayi, a irin wannan lokaci a masallaci. Ya ce, "Wane, ya na ganka a masallaci ba lokacin sallah ba?" Ya ce, "Ya Rasulallah," ce, "baƙin ciki da basussuka da damuwa ta rayuwa su suka yi mani katutu na sayan da zan yi." Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ba na gaya maka abin da in ka karanta Allah zai tafi maka da baƙin cikinka da damuwarka, ya dawo maka da karsashinka, ya biya maka bashinka ba?" Ya ce, "Ajal ya Rasulullah." Ya ce, "Yi sauri ka gaya mana ya manzan Allah." Annabi ya ce, ka ce, "Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal hazan, wa a'udhu bika min al-'ajzi wal kasal, wa a'udhu bika min al-jubni wal bukhl, wa a'udhu bika min ghalabati ad-dayn wa qahr ar-rijal." Ash-shahid al-kasal. Da ba da mun wanda abin da ke haifar da kasal ɗin nan shine ta'ab. Da ba da mun. Saboda haka nan Zubair ya ce zahiratu dha'af al-iman, haƙiƙanin rauni al-iman kuma mun sani.
Idan an ce imani, ma waqara fil qalbi wa saddaqahu al-amal, shine abin da ya tabbata, ka kudirce shi, ka sanya shi a cikin birnin zuciyarka, aikinka kuma ya tabbatar da wannan abin da ka kudirta a cikin zuciyarka. Saboda haka wannan littafi zai magana akan shi raunin imanin meye shi, kuma me ke kawo shi, sannan yaya za a yi a kuɓuta daga wannan raunin imani, saboda duk ahli sunna sun ittifaki imanin nan wato kamar riga ne. Imanin nan yakan haɓaka, imanin nan yakan yi ƙasa. Har ma ya tabbata a cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Innal imana la yakhluqu fi jawfi ahadikum kama yakhluqu thawb." Imani yana tsufa a cikin jikin ɗayan ku kamar yadda rigan shi ke tsufa. Yace: "Fasallallahu an yujaddida al-imana fi qulubikum." Ku rinka roƙon Allah ta'ala jaddada imani a cikin zukatanku. Allahumma jaddid al-imana fi qulubina. Malam ya ce: awwalan, mazahir dhaf al-iman, wato haƙiƙanin raunin imani. Malam ya ce: inna marad dhaf al-iman, lallai cutar raunin imani, lahu a'rad, yana da abubuwan da ke kawo shi, yana da abubuwan da ke bijiro da shi. Wa mazahir, yana da haƙiƙani, muta'addida, wanda yake daban-daban, suna da yawan gaske. Famin ha, da gaske, na ɗaya akwai alwuqu'u fil ma'asi, faɗawa, afkawa cikin sabo, wartikabil muharramat, da kuma irtikabin abubuwan da Allah ta'ala ya haramta. Abinda Allah ta'ala ya haramta, nan da nan mutum ya gaje yana aikata. Wanda min al-usati man yartakibu ma'asiyatin yusirru alaiha. Cikin masu sabon Allah akwai wanda yake afkawa zunubi kuma ya doge a kai. Wa minhum man yartakibu anwa'an min al-ma'asi. Cikin mutane akwai wanda yakan afkawa da yawa daga cikin nau'ukan sabo, da yawa ma ba ɗaya ba. Wa kasratul wuqu'i fil ma'asiya, shi kuma yawan fadawa cikin sabo, yu'addi ila tahawulaha adatan ma'luma, yakan kai ga mutum ya canza ta ta zama masa al'ada ma wanda ya saba ta, zai mai masa jini da tsoka kawai. Kuma ya zo da qubha min qalbihi, sannan ana nan yana nan yana zunubin, yana zunubin, sai munin zunubin ya gushe ma barin zuciyar shi tadrijiyan, a hankali a hankali, hatta yaqa al'asi fil mujaharati biha, a sai a waye gari tun mutum yana koyewa sai ya zo yana yin taga da Allah kiyaye. Kowannen mu shaida, idan za ka iya wani zunubi da ka taɓa yi, za kuma ka iya farkon da ka fara yi. Sannan in ka ci gaba karo na biyu da na uku da na huɗu, za ka gane abin da malam yake nufi. Duk wanda zai saban Allah karon farko, to yana yi zuciyar shi ne yana ɗaɗa. Zuciyar shi sai ta gaya mashi ba kyau, sai ya je yana tsoro, sai ya ji ba a san, sai ya ji ba ya san a gan shi. Haka ne? To, tsoron da ka ji, da ɗarɗarɗin da ka ji, da damuwan da ka yi a ranar farko, rana ta biyu za ka ga ya ragu, rana ta uku za ka ga ya ragu, rana ta huɗu za ka ga ya ragu. Sai a waye gari ka ga mutum ma ya zo saɓon shi ga da ga yake, baya jin shakkan kowa, har sai ya zan taken shi wai tun da bai ji kunyan Allah ba, kunyan wa zai ji? Wannan iyakar taɓara kenan da rashin kunya. Tunda dai har mutum zai ce wai bai ji kunyan Allah ba, yanzu dan Allah ya ban kanka kai. Wanda ya kalle ya ce ban ji kunyan Allah ba, to wa zan ji kunya? Kaga ya raina Allah ba kenan. Inna mimma adraka an-nas min kalam an-nubuwwati al-ula, idza lam tastahi fasna ma shi'ta. Eh, in baka jin kunya, aikata abin da kaga dama. Allah ya kare. Ka kalli farkon da yaro, lokacin da mutum ya fara shan taba, idan mai shan taba filta yake ɗauka a sace, ko ba ga wani sai ya shiga bayi ya sha, ko ba ga wani In ya sha wani, sai ya samu buroshi ya goge baki, ya samu minti mai kamshi ya sa a baki, ya sa turare ya feffesa, don dai ya kawar da wannan ƙauran taba. Ana nan yana ci gaba, yana ci gaba, sai ya fara sha a ɗaki. Ana nan, ana nan, sai ya fara sha a zaure. Ana nan, ana nan, sai ya fara fitowa ƙofar gida. Ana nan, ana nan, in yana ganin su malam ya su malam kwazo, zai rinka ɓoye. To gaba na nan ko zai ce, ah, ya usa ne na buza ta usa. Saboda mene? Zuciya ta riga ta ya zan ada ma'alufa, ya riga ya saba, yanzu bai jin kunyan kowa. Allah ya kyauta. Saboda haka shi yasa malam yake cewa wa yadkhulu fi hadith kull, wato sai mutum ya shiga ƙarƙashin wato hadisi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu ummati mu'afa illa al-mujahirin. Duk al'ummata za a yafe musu. Duk al'ummata Allah ta'ala zai iya kawo da kai akan laifin su banda masu bayyana sabo. Wa inna min al-mujahara, na daga cikin bayyana sabo, an yi amalan rajul bil layli amalan, mutum ya aikata wani aiki cikin dare na saƙo, Allah ta'ala ya rufa mashi asiri, summa yusbihu wa qad satarahu Allah. Ya waye gari lokacin da ya aikata zaɓen nan, Allah ya rufa mashi asiri, babu wanda ya sani. Fa yaqulu ya fulan, sai ka je na cewa ne amiltul bariha kaza ka aje da daddare na yi wawan kan jiya da daddare, ai na aikata kaza, na aikata kaza, na aikata kaza. Wa qad bata yasturuhu rabbu, ya wayi gari ya kwana ubangijin shi ya rufa masa asiri. In sata yayi ba wanda ya kama shi, in zina yayi babu wanda ya san yayi, ko ba ka ba ne? In gulma yayi ba wanda ya san, in kaza yayi ba wanda ya san yayi, amma sai waye gari yana fada wai ku yakshifu sitrallahi anhu, sai a waye gari yana ƙwarai yana yayi rufin asirin da Allah ta'ala ya mashi. Wannan yasa Allah ta'ala ba zai yafe mashi ba. Allah ya kare. Wa minha, abu na biyu, ash-shu'ur bi qaswatil qalbi, mutum ya rinka jin kekashewar zuciya, wa khushunatihi, da kuma kaushin zuciya, hatta la yahsa al-insanu anna qalbahu qad inqalaba hajaran salda, har a waye gare mutum da kanshi ya rinka jin zuciyar shi fa ta canza, ta zama dutse irin faɗin nan, la ya tarashah minhu shay, ba wani abu da ke girgiza shi, wala ta'assar bi shay, baya tasirantuwa da kowa, baya tasirantuwa da komai, duk wa'azi shi ba ruwan shi. Thumma qasat qulubukum min ba'di dhalika fa hiya kal hijarati aw ashaddu qaswa. Thumma qasat qulubukum, sannan zuciyarku sai ta kekashe, min ba'di dhalik, bayan duk waɗancan abubuwan da aka yi muku, fa hiya kal hijara, sai suka waye gari zuciyar ɗan adam ta zan kamar dutse, aw ashadda khashiya, ko kuma ma ƙeƙashewar zuciyar ta fi dutse ƙeƙashewa. Allah ta'ala ya kare. Saboda dutse idan ya ji wa'azi ya rajajjage, ko ba haka ba ne? Law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati. Dutse wato da Allah ta'ala ya bijiro da amana ta wannan addinin ga sama da ƙasa da duwatsu, dukkansu sun kisa ɗauka. Wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insanu innahu kana zaluman jahula. Allah ta'ala ya kare. Wannan kaswa, kaswatul qalb, bushewar zuciya. Kaga an yi wa'azi kowa ya nutsu, kaji kowa ya koma cikin taitayin shi, amma kai ko a gefen riganka kai komai baka ji ba. Kaga kowa na kuka, kai sai dariya ke bijiro maka. Kaga kowa ya natsu, ka rasa menene mutane suke ji, to an samu matsala. Ina fata maka. To duk lokacin da kaga al'umman annabi kowa na kuka, kai kana dariya. Kaga al'umman annabi kowa ya natsu, kai baka natsu ba. Kaga kowa ya kama abin nan, kaga kai baka kama hanya ba. Ya kamata kai makan wannan abin da ya same ka, ya kamata kai makan ka kuka. Ka zama irin bawan Allah nan ya tafi aikin hajji, an zo ana tahajjudi. Tun da aka fara sallah ya ga tun daga liman har ma ba wanda baya kuka sai shi. Har yana fitowa sahu yana leka, ya ga sahun gaba kan daga mai sharɓe ne sai mai gunji.
Takaicin to me yasa su kuka, shi me yasa ba zai kuka ba shi ma. Ina ba da gani wannan takaicin rashin gane abin da ya sa su kukan, shi ma sai ya sa shi. Bayan an gama sallah, ya samu wani ya kai shi wajen da ma ake masa tafinta shi kaza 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 kaza. Ƙarke dai wato wannan dalilin ta sa ya koma yana karatun addini da har ya zama abin da ya zama shi. Amma kaga kowa ya fahimci addini, kowa ya koma cikin taitayin shi, kowa yana abin da zai amfane shi, kai kaga ko a gefen rigar ka to akwai matsala. Kasuwa ɗin ke. Allah ta'ala ya kare. Malam ya ce wa sahibul qalbi al-qasi la tata'assar fihi mau'izatul maut. Mai ƙeƙashashen zuciya, wato wa'azin mutuwa baya tasiri a zuciyar shi. Wai dan a zo ana wa'azi na mutuwa, wala ru'yatul amwati, wai ganin an wuce da gawa ko an mutu a gaban shi, shi baya damun shi. Wal janaizi, dan ya halarci wani sallar janaza, shi ba wani abu. Wa rubama hamala janaza bi nafsihi, kai ta yi ma ya ɗauki gawar da kanshi, wa waraha bi turab, ka gan shi gaba gaba shine wajen bisu. Amma walakin sai dai sayruhu bainal qubur, tafiyan shi tsakanin kaburbura, ka sayrihi bainal ahjar, yanda na yana tafiya ne yanda ka san yana tafiya tsakanin duwatsu, saboda zuciyar ta ke gashi. Jama'a, billahi azim, ko ba cikin taitayi abin da zai baka tsoro jama'a, a zo ana sallar jana'iza ana cewa kowa ya kula da aljihun shi a sallar jana'iza, ba shi ne mai ban takaici ba. An zo ana biso, wanda ya zo an mutum na ɗauke da gawa za a sanya a cikin kabari, ɓarawo na sa hannu a aljihu yana ce waya ne. To ka san aljihun ustazu Qur'ani, ashe Qur'ani, amma shi ya je sata. Ka je inda ake zaman karɓan gaisuwa ka gani ya zama gidan biki, ya zama gidan suna. Uwayenmu mata a cikin gida harkan girki kawai suke, maza a ƙofar gida harkan connection kawai ake. Idan an zo da mai daɗi su ce a aje nan, in an zo da mara daɗi a ce a kai can.